Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da shigowa wannan channel albarka mai suna Forex Scientist. Idan ne farkon shiga channel ina, ka danna min alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta nuna sabon bidiyo na notify ɗinka, kuma zaka ga bidiyon. Akwai VIP group ɗin wanda muke ba da update akan abin da ya shafi forex trading da arbitrage trading da kuma online legit platform. Don da yake so shiga cikin wannan VIP group ɗin, ya danna min subscribe, turo min screenshot, insha Allah zan saka shi a cikin wannan VIP group ɗin. Yau zan yi wani muhimmin bidiyo akan wani platform mai suna 777 Zone. So da farko zan ajiye link a description ina, ko kuma mutum zai gan shi. So abinda mutum zai yi shine, a farko zaka sa da in ka kai click akan link ɗin, zai kawo ka waje kamar haka. Sai kai clicking akan wannan wajen da aka rubuta "Please enter your email", sai ka rubuta email ɗinka, misali kamar haka. In ka rubuta email ɗinka, nan wajen da aka ce "Please enter login password", sai ka saka password ɗinka wanda ka san baka manta. Misali, zaka iya sa Musa 123, misali kenan, ko kuma ya ƙara nan wajen, ya ƙara maimaita password ɗin, misali Musa 123. So gashi nan, sai ka zo na wajen da aka rubuta transaction password. So sai ka saka harafi guda, sai ka saka harufa guda shida wanda ka san ba za ka manta ba. Za ka iya sa 123456 ko ka sa 234567, misali 123456. So kawai za ka iya taɓa nan wajen saboda ka duba ga password ɗinka, ka tabbatar da cewa ya yi daidai, misali kamar haka. Kun gani? Sai ka duba saboda in akwai ma wani mistake sai ka gyara. Nan ma za ka iya danna haka saboda ka tabbatar da cewar ya yi daidai. Nan kuma sai ka saka lambar wayarka. Idan aka rubuta WhatsApp, sai ka rubuta lambar wayarka, misali kamar haka. Yawwa, misali ga lambar wayata nan. To kawai nan wajen da aka rubuta register nan, sai ka click akan. So ni already na riga na register, kawai zan nuna yadda ake registration. So bayan ka registration, za su shigar da kai cikin site ɗin. So yanzu ni ba na login cikin account ɗina, tunda already na da register, ba na login. Sai na shiga wannan inda aka rubuta "Go to login now". So kawai sai na taɓa shi kamar haka. So idan na taɓa shi kamar haka, kun ga za su kawo ni waje kamar haka. So kawai sai na taɓa wajen da aka rubuta login kamar haka. Yawwa, so gashi nan. Misali, idan ka shigo cikin account ɗin, abin da za ka yi, abin da za ka gani shine, in ka zo nan wajen da aka rubuta mine, za ka ga sun baka $15. Za su ga sun baka $15. So idan suka baka $15, za ka saka $5, za ka saka $5 sai ya cike $20, sai ka shiga VIP 1 da za ka dinga performing in task. So in case idan mutum yana buƙatar dalan bashi da shi, zai iya min magana, za a saka masa $5 ɗin insha Allahu mu in ya turo kuɗin, sai a siyar masa da $5. So gashi nan, mutum zai ga gashi nan dala 15 a nan wajen. So ni kamar da kuke gani, na saka $20, na saka $5 kai ya zama $20. So kawai zan shiga yanzu na yi performing, na yi task ɗin yanzu yanzun nan. So a misali, bayan ka tabbatar cewar ka saka dala, idan ka tashi saka dala 5 ɗin, farko za ka shigo nan wajen da aka rubuta, misali idan yana kamar haka, farko za ka shigo wajen da aka rubuta mine ɗin nan, gashi nan kamar haka, kamar haka, nan wajen da aka rubuta mine kamar haka. Sai ka zo nan wajen, gashi nan da aka rubuta recharge, sai ka taɓa shi kamar haka. So in ka taɓa shi, za ka ga nan wajen gashi sun kawo maka kuɗaɗe. Sai ka taɓa wannan copy ɗin. In ka taɓa copy, sai ka yi minimizing. In ka minimizing, sai ka je can wajen inda ka turo $5 ɗin. In ka turo $5 ɗin, in ka tabbatar da cewa daga can ɗin ta fita, sai ka zo wajen, sai ka taɓa wannan submit ɗin. Da ka taɓa submit ɗin, za ka ga kana komawa baya, za ka ga $5 ɗin ta wannan wajen ya koma $20. So ni already na riga na yi, ta koma $20. So already idan ka riga ka shiga, automatic ne wannan, ba tare da wani ɓata lokaci ba, za ka ga ka shiga VIP 1. Shi duk kuɗin da ka saka za su baka wannan VIP 1 ɗin. So yanzu misali, idan ka shiga wajen VIP ɗin nan kamar haka, so za ka ga cewa nan wajen ga sun rubuta current status, gashi nan a nan wajen ina VIP 1 kenan. So gashi nan, da a ce $50 na saka, kawai zan gani a dala. Da a ce sun bani dala, tunda sun bani $15, to da a ce na saka $35, kaga kenan $50 kenan, kaga kenan zan zama ina VIP 2 kenan. So kawai, so duk wanda kake so ka yi, in misali kana so ka yi na dala VIP 1, $5 za ka saka ya cike $20 ka yi. In kuma kana so ka yi na VIP 2, kawai ka saka $35 sai ya cike $50, sai ka shiga. Idan kana so ka yi na VIP 3, to haka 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 har ka zo ƙarshe. So idan ka tabbatar cewar gashi nan current status ɗinka, gashi nan VIP 1, so sai ka koma home. Misali, gashi nan da aka rubuta home, sai ka taɓa shi kamar haka. So idan ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo wajen, sai ka taɓa wannan wajen, gashi nan da aka rubuta wannan VIP waye waye ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. So idan ka taɓa shi, za ka ga gashi nan sun kawo maka task list. So ga su nan wajen duka kowanne, gashi nan. So duk wanda zaka taɓa daga ciki, sai ka taɓa. Misali, bani taɓa wannan na farko. So gashi nan, kun ga na taɓa wannan na farko, kawai sai ka taɓa wannan inda aka rubuta submit kamar haka. So gashi nan, kun ga sun ce payment successful. So guda 10 mutum zai yi. Na yi ɗaya, so sai na ƙara taɓa wannan, misali gashi, sai na ƙara taɓawa submit, na yi guda biyu. So Gashi nan ba na yi, na yi uku, gashi na yi huɗu, gashi na yi biyar, gashi na yi shida, shi na yi bakwai, gashi nan na yi takwas, gashi nan na yi tara, saura guda ɗaya, saura guda ɗaya, gashi nan. So haka mutum zai dinga yi sai wannan. So shikenan. Sai yanzu gashi nan already na riga na gama. To kawai sai ka ɗan yi back, sai ka ɗan taɓa wannan wajen, sai ka ɗan yi back. So yanzu zan jira su su saka mun kuɗi na. So yanzu zan jira kuɗi na su taru. Zan je yanzu kai ka zo nan wajen ka duba inda aka rubuta mine ɗin nan kamar haka. So kun ga gashi nan kuɗi na sun koma dala 21 da ɗigo uku kenan. So kun ga kenan da dala 20 ne. So da nayi wannan task ɗin yanzu sai kuma dala 21.3. So it means kenan yanzu bara na ga yanzu abin da zai faru shine zan iya cire wannan dala 1.3 ɗin nan yanzu yanzu nan, tunda ita ce ribar da na samu a wannan. So yanzu misali bara na shiga wajen withdraw. So farko sai ka shigo, idan zaka withdraw sai ka shigo nan da aka rubuta withdraw, gashi nan kamar haka. Yau so za su ce maka "Please add withdrawal method", sai ka saka inda kake so kuɗin su shiga idan kai withdraw. So misali sai ka zo nan wajen, sai ka taɓa wannan submit ɗin kamar haka, sai ka taɓa shi kamar yadda na taɓa. Sai ka zo nan wajen inda aka rubuta wannan, sai ka taɓa shi kamar haka. Zaka ɗan iya karanta jawaban su da suka ce "Please can only bind one withdrawal method" kaza kaza. Suna nufin cewa in ka tashi sawa ka saka wanda ba za ka so daga baya ka ce sai ka canja ba. Kawai sai ka taɓa add withdrawal method, gashi nan kamar haka. So sai ka zo nan wajen USD ɗin, ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa o ka bar shi a wannan USD, sai ka taɓa confirm. So wannan ma gashi nan shi ma TRC20 ɗin nan, sai ka taɓa wannan confirm ɗin, ka bar shi a TRC20 ɗin da yadda yake. Nan wajen sai ka je ka ɗauko wallet address ɗinka na USD TRC20, sai ka zo ka saka shi a nan. So bana je na ɗauko wallet address na TRC20, bana je na ɗauko shi daga Binance, sai na zo na saka shi a nan wajen. Yawwa, so na je na ɗauko wallet address ɗin daga Binance, so zan saka shi a nan, bana danne sai na pasting. Misali gashi nan kamar haka. So nan wajen sai ka saka wannan payment transaction password ɗin da ka saka lokacin da kake register, wannan guda shida nan wanda nace mutum ya sa guda shida, nace mutum ya sa 1 2 3 4 5 6. So sai na saka su a nan wajen. So bana saka su misali. So gashi nan na saka su, kawai sai na taɓa wannan submit ɗin. So bara mu ga. So ga nan suka ce "Successfully changed". So kawai abin da zan yi shine gashi nan yanzu kuɗin yanzu nan kuɗin za su dinga shiga, ma'ana wallet address da na saka a nan kuɗin za su dinga shiga. So yanzu kawai abin da zan yi shine zan zo na yi withdraw. So gashi nan bayanan da suka yi wajen ɓangaren withdraw. So gashi nan misali. Yawwa, so ga suka ce "Withdraw three times a day, the minimum withdrawal is $1 and the withdrawal fee is zero". Kuma suna nufin cewar ko da kullum zaka iya withdraw, amma kuma su uku ake withdraw a rana. So yanzu ba na je ne withdraw ɗin dala 1.3 tunda minimum withdrawal $1 ne. So kuma ina da dala 1.3. Kuma kenan kullum idan ne zan dinga samun dala 1.3 a VIP ɗin da nake a VIP 1 kenan. So kenan kullum idan ne zan iya dinga withdraw tunda minimum withdrawal ɗin $1 ne. So kawai sai ne haka misali, sai ne haka, sai na taɓa, sai na rubuta amount ɗin misali gashi kamar haka misali. So ga na saka adadin kuɗin da nake so na fitar. Na wajen sai na saka wannan transaction password ina, ma'ana payment password ɗin wanda na saka wanda nake register, ba na saka shi yanzu misali. Yawwa, so already na riga na saka shi. So za ka yi taɓa nan wajen misali kamar haka. Sun ga wallet address ɗin da zai shiga, ƙara duba ka tabbatar da cewa wallet address zai shiga. So kawai sai ka taɓa wannan submit ɗin, gashi nan kamar haka. Kuma suka ce a "Withdrawal application successful". So kenan withdrawal ɗin da na yi ya yi mun successful ba tare da wata matsala. So yanzu kawai zan ɗan jira shi kaɗan wajen, ba mu ɗan shiga record, za mu shiga withdrawal record. In ya so sai mu jira shi ya sauka. So yanzu zan ɗan za mu ɗan jira shi ya sauka. Ba na jira shi yanzu, zan jira kuɗin su je can Binance ɗina inda na tura shi. Yawwa, so idan ka yi withdraw za ka shigo nan wajen aka rubuta transaction details, sai ka taɓa shi haka. So in ka taɓa shi sai ka zo nan wajen da aka rubuta withdrawal record, sai ka taɓa, sai ka kun ga sun ce success. Ko da ba je Binance ɗina na duba daga kuɗin sun je ko ba su je ba. So gashi nan. Okay, so nan sun ce min "The deposit of USDT is completed one minute ago". So ba na taɓa shi mu ga. To ga tunan dala 1.3, ga tunan ashe ta riga ta shigo cikin Binance ɗina. So kullum idan mutum ya withdraw, idan mutum ya yi task sai samu dala 1.3, zai iya dinga withdraw tunda minimum withdrawal dala ɗaya ne, kuma babu withdrawal charges, babu charges. So kullum zaka iya dinga withdraw ba wurin kawai dai matsalar so uku zaka iya yin withdraw a rana. So ba wata matsala insha Allahu rabbi. Wannan na san za a fahimta sosai. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyon insha Allahu rabbi. So Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.